Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta yi barazanar garzayawa kotu kan matakin wasu jihohi huɗu na arewacin Najeriya na ba da hutun karatu a watan azumin Ramadan. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta rufe ofishinta na yankin kudancin Afirka saboda ƙarancin kuɗaɗen gudanarwa. Hakanan za ku ji cewar shirin fim ɗin da aka yi wa take da No Other Land, wanda ke nuna gwagwarmayar da Falasɗina ke wajen kare yankunansu, ya lashe kyautar Oscar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan ta samu goyon bayan ƙungiyar ɗalibai ta ƙasar NANS a boran da take yi game da matakin kulle makarantu a jihohi huɗu na arewacin Najeriya saboda azumin watan Ramadan, inda ta yi barazanar garzayawa kotu bayan da ta yi ikirarin cewar matakin zai tauye haƙƙin ɗalibai da ba musulmi ba a waɗannan jihohi. Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya ne shiya arewa maso yammaci, ya ce abin takaici ne matakin da kan da kuma wato da kuma goyon bayan NANS ta yi mata.
A ce da yau a wayi gari duk ɗumbin matsalolin da ke a Najeriya a rasa abin da za a karkata hankali kan shi, wai sai wasu jihohi dan majalisunsu na dokoki sun yi doka wadda ta yi daidai da addinin su da kabilar su kuma da kundin tsarin mulkin Najeriya, a ce shine ya zama abin cece kuce a ƙasar nan. Wannan hutun da aka ba da, ba wanda ya ce sai an ba da shi a Enugu, ba wanda ya ce sai an ba da shi a Calabar, ba wanda ya ce sai an ba da shi a Port Harcourt, kai ko Benue babu wanda ya ce sai an ba da wannan hutun. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa har suna ba da ultimatum ga gwamnoni cewa 72 hours idan ba su yi ba za su yi tosi zanga-zanga. In je ko shekaran jiya aka kowar ɗalibai daga Federal University Dutsen Ma. Ina ɗaliban da aka ɗauke na former Federal University of Agriculture Makurdi? Ina ɗalibanmu na secondary school da primary school da bandit ke korawa su tafi da su? Ina makarantu da aka rurrufe waɗanda ba a iya zuwa a makarantun nan? Yau makarantun nan an bar koyo, an bar koyaswa. Duk waɗannan abubuwan ba su yi sanan su yi magana akan su ba. Sai wannan ne za su yi magana akan shi. Wannan abun kunya ne kuma wannan abun cin mutunci ne.
Kwamar Jamilu Charanchi kenan. Rahotanni na nuna cewar 'yan bindiga da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun sace shugaban tsangayar koyon aikin injiniya na jami'ar sojoji da ke garin Biu a jihar Borno, tare da ƙarin wasu mutane a kusa da ƙauyen Kamuya da ke kan hanyar Damaturu zuwa Biu. Wasu daga cikin jami'an jami'ar da suka tabbatarwa manema labarai faruwar lamarin sun ce ba su da ikon yin magana a kai. Ɗaya daga cikin majiyoyin ta ce shehin malamin na kan hanyar dawowa ne daga Maiduguri bayan ziyartar iyalinsa da yi a lokacin da lamarin ya faru. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da takwaransa na Saliyo Julius Maada Bio a fadarsa da ke Abuja, inda suka tattauna a sirrance. Najeriya da Saliyo dukkaninsu ƙasashe ne mambobin ƙungiyar ECOWAS, inda kuma suka haɗa kai kan tsare-tsaren da suka shafi samar da zaman lafiya da kuma ci gaban yankin na yammacin Afirka. Shugaban Ghana John Mahama Drama ya buƙaci al'ummar Ghana da su ƙara jajircewa domin sake ɗora tattalin arzikin ƙasar akan kyakkyawar turba. Shugaban na Ghana ya yi jawabi, wato da yake jawabi a wajen buɗe taron tattalin arzikin ƙasar wanda aka yi a jiya Litinin a birnin Accra, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdullah Shamun Bako.
Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya shirya taro na musamman wanda ya watake daidaita tattalin arzikin ƙasar Ghana domin gina ta yadda muke buƙata, wanda aka tattara masana bangarori daban-daban na fannin tattalin arziki yayin da suka zo suka yi muhawara akan makomar tattalin arziki da kuma dogaranta. Jiya Hamdatu Ibrahim tana ɗaya daga cikin masu halartar wannan taro.
Duba maganan da ya yau, shin ga ce kamar yau wannan ni na ce ya dace da ni, kamar akwai hope. Amma ranar State of the Nation Address nan, gaskiya ni dai ban dai ji daɗi hakan nan ba, kamar dai ana repeat muna abin da ya faru da. Amma kaga yanzu ga nan magana ne ke wo transformational agenda shin nan yan na zai je da Ghana, abin da Ghanaians muke so mu ji kenan.
Yasa kenan kin gamsu da bayanansa yau?
Sosai sosai.
Nazir Muhammad, jami'in sadarwar gwamnatin John Mahama.
Mu duka mun yarda kan cewa yadda tattalin arzikin garin mu yake tafiya akwai matsala. Idan akwai matsala, dole a nemi a magance wannan matsala. Shine a nemi ra'ayin kowa, sabida da kowa ake gina gari. Kowane wanda ke da ra'ayi yanda ya ga ya kamata a tafiyar da lamari saboda mu cimma burin wato magance Matsalan da ke tare da wato tattalin arzikinmu ya kamata shi ma ya kawo ra'ayi.
Taron da ya nuna iya ƙoƙarin da shugaban ƙasa John Dramani Mahama da gwamnatinsa suke yi na ganin cewar sun daidaita tattalin arzikin da ta faɗi warwas. Abdallah Shamun Bako, International Conference Center, Accra, RFI.
Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta bayyana aniyarta ta sanya ido a kan yadda ake amfani da shafukan sada zumunta a faɗin ƙasar, musamman akan masu buɗe dandali na hulɗa da juna wato group a manhajar WhatsApp da Facebook da sauransu. Ministan sadarwa na ƙasar Sidi Muhammad, wanda ya bayyana hakan a wata ganawa da aka yi da shi a kafar talabijin ɗin ƙasar, ya ce nan gaba kaɗan duk wani dandali da ke da mambobi da ya zarce 50 dole sai an yi rijistarsa, yana mai cewa wannan adadi ya kai Munzali na ƙungiya. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da rufe ofishinta na yankin kudancin Afirka saboda rashin kuɗaɗen gudanarwa, wanda ke zama barazana ga ci gaban gudanar da ayyukan jin ƙai. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya fara aiwatar da manufofinsa da suka shafi zabtare kuɗaɗen da ƙasar ke fitarwa na tallafi, ayyukan jin kai suka shiga wani hali. Ko da yake hukumar samar da abincin ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP na samun kaso 50 cikin 100 na kuɗaɗen gudanarwarta a kudancin Afirka daga Amurkan. WFP dai bata bayyana irin kuɗaɗen da za ta rasa ba bayan da Amurkan ta katse tallafin, amma mai magana da yawun ofishin na kudancin Afirka Thompson Phiri ya ce hakan ya haifar da tasgaro. Phiri ya ce hukumar za ta haɗe ayyukanta na gabashi da kudancin Afirka, inda za ta riƙa gudanar da su wuri guda daga Nairobi. Amurka ce kaɗai mai bayar da tallafi a shirin samar da abincin, inda take ba da abinci da tsabar kuɗi ga mutanen da ke fama da yunwa sanadiyar ƙarancin abinci, rikice-rikice da matsalolin sauyin yanayi da ke laƙume dala biliyan 4 da miliyan 500 cikin kasafinta na dala biliyan 9 da miliyan 800 na shekarar da ta gabata. Gwamnatin shugaba Trump dai ta yanke sama da kashi 90 cikin 100 na tallafin da take baiwa ƙasashe ƙarƙashin hukumar USAID, wanda adadin kuɗin da take kashewa wajen ba da tallafi a faɗin duniya ya tasamma dala biliyan 58.
Jagoran gwamnatin sojin Gabon Janar Brice Nguema, wanda ya jagoranci juyin mulkin ƙasar a shekarar 2023, ya sanar da aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar da za a yi a watan Afrilu. Kar a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shirin fim ɗin da aka yi wa take da No Other Land a Turanci, abin da ke nufin ba mu da wata ƙasa, wanda ke nuna gwagwarmayar Falasɗinawa wajen kare yankunansu, ya lashe kyautar Oscar saboda yin fice a ajin fina-finai da suka ƙunshi lamuran da suke faruwa ko kuma suka taɓa faruwa a zahiri, waɗanda ake kira da documentaries a Turanci. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Fim ɗin da aka naɗa tsakanin 2019 zuwa 2023 ya nuna jajircewar wani ɗan fafutukar kare haƙƙin Falasɗinawa Basel Adra wajen hana sojojin Isra'ila rusa dubban mahallai a garinsu Masafer Yatta da ke gaɓar yamma da kogin Jordan, wanda Isra'ilar ta yi yunƙurin maidawa sansanin atisayin sojinta. Sai dai fafutukar Adra bata samu nasara ba har sai da ya samu taimakon wani ɗan jarida Bayahude Yuval Abraham. Ga dai abin da Adra ɗan fafutuka ke cewa a lokacin da yake karɓar kyautar ta Oscar da suka lashe.
About 2 months ago, I became a father, and
Watanni 2 da suka gabata aka haifa min 'ya mace, wadda ba na fatan ta rayu cikin fargaba da muke gani a koda yaushe, zaluncin Yahudawa 'yan kama wuri zauna, rusa mana gidaje da kuma tilasta mana sauya muhalli, baya ga wasu nau'ika na tashe-tashen hankula, duka a ƙarƙashin mamayar Isra'ila.
Yayin nashi tsokacin, ɗan jarida Yuval Abraham ya yi Allah wadai da rusa zirin Gaza da Isra'ila ke yi, wanda ya ce dole ta daina, kuma dole Hamas ta saki dukkanin Yahudawa da ta yi garkuwa da su yayin harin ranar 7 ga watan Oktoba.
Idan na kalli Basel, ɗan uwana nake kallo, to amma kash, babu daidaito a tsakaninmu. Ba na rayuwa cikin matsi, yayin da shi kuma yake cikin kunci saboda dokokin soji da suke jefa rayuwarsa a cikin tasku. Hanyar diflomasiyya ya kamata a bi, ba tashin hankali ba, wajen samawa kowannenmu makoma kyakkyawa.
Tan gaida Nura Ado Suleiman.